Malam Musa Banufi, mai maganin gargajiya a kwanar Jajira ta Rijiyar Lemon Kano, jihar Kano kenan ko? Ta tarayyar Najeriya. Gashi mun sake dawowa kashi na huɗu ne ko na biyar yanzu? Kashi na huɗu. Wai Malam Musa.
Na'am.
A kasan mun yi maganganu da yawa na magunguna daban-daban, kama daga maganin iska, maganin sikila, maganin ko cutar hawan jini ko siga. Yanzu me ya kamata mu tattauna ne kake ga wanda shi ma yana damun al'umma kuma watakila ba mu taɓo shi ba a cikin shirye-shiryenmu na baya?
To, abin da yake damun al'umma a cikin magungunan da muke bayarwa, alal hakika in aka kawo mutum a wajenmu, abin da ba mu da ido a ciki wanda ba mu koya ba kuma ba mu gada ba, mutum ko ka gada sai ka tsaya ka koya. Babana limamu ne, babana babban malami ne, in ba ka tsaya ka yi karatu ba za ka zama ɗan malam amma ba za ka zama malami ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa na tsaya an koya mun, kuma yayana ga sunan, matata 'yan nan ce yadda nake ba da magunguna ita ma na koya mata. Ita ma magunguna take bayarwa. Abin da yake damun mutane shine za ka ga akwai masu yin paralyze.
Haka.
Hawan jini shi ke kawo wannan paralyze.
To eh, haka kuwa.
To insha Allahu ta'ala duk inda paralyze ya kai, in dai ba ya kada mutum ya jima kamuwa kawo ta a wajenmu ba, wani kuma ko ya jima in dai ba hannu ya yirin ya saki gaba ɗaya ya lalace ba ko kafa, insha Allahu ta'ala ana samu dace.
Wato ma'ana dai da abin ya samu mutum da hali ya neme ka.
Ya neme ni da izinin Ubangiji.
To ana samun nasara ƙwarai da gaske.
Insha Allahu ta'ala an sha kwanta da mutum ma a asibitin Malam Aminu.
Haka.
A je a sauko da shi a kawo mana mu yi aiki.
Haka.
Allah kuma ya warkar da wannan cutan ba mu ba.
Haka. Malam Musa, ka daɗe kana wannan sana'a ta maganin gargajiya.
Insha Allahu ta'ala.
Shin wani magani ne ya fi, wani cuta ce ta fi baka wahala wanda ka daɗe kana ta yi mata magani ba a samu nasara ba?
To cuta wanda ya fi bani wahala a kan wannan magunguna, ka gan cuta na paralyze. To ina ba da wahala. To wahalan da yake bayarwa in aka yi rashin nasara, wanda zai kula da mara lafiya shi ake ji. In baya ba samu aini wanda zai tsaya ya kula da mara lafiya ba, to yana ba da wahala.
Ya ba da magani lokacin da ya dace.
Ya ba da kuma wanda yake kwanciya kullum baya rabuwa da kazanta, inda yake da wahala kenan.
Na'am.
To shi yasa wannan yana ba da, in ba an samu tsaye ba, wani mahaifiyarsa ce, wata ma mahaifiyarta ce, amma tana kyamatan mahaifiyan da halin da ta shiga ciki. To shi yasa yana ba mu wahala wajen aiwatar da yadda muke so abun ya kasance. Amma in mun samu tsayayye insha Allahu ta'ala sai ka ga ana warkewa mutum ya tashi.
Shi ma ana warkewa ana nasara. Haka. To Malam Musa, wani magani, wacce cuta ce kuma ka fi renawa?
Da izinin
Ka san akwai abin da ka fi renawa kana ga kawai wannan kam da na bayar kawai ba dai sabo mutum zai yi ba, amma dai yana ga kawai da ya bayar ai kamar yana gama dole ne a warke kawai ai nasara. Wani cuta ce wannan?
Wacce na cutan sanyi.
Na'am.
Wanda za ka ga kawai a ce mutum a ce ai ni yanzu na je mu'amala da iyalina nan take sai ka ga na kawo.
Haka.
Ko kuma ga ana ta zubar da farin ruwa a gaba ko kuma gaba na ya kankancewa, duka wannan insha Allahu ta'ala.
Ka rena wannan sosai dai ma'ana.
Babu haske.
Ba komai, ba damuwa.
Okay.
Wannan dai ka rena shi sosai kenan.
Na rena shi sosai tunda dai har ma yayana wajen 'yan shekara goma goma ma za su yi wannan aiki ko ba same ba.
Za su iya wannan.
Insha Allahu ta'ala.
To ikon Allah.
Insha Allahu ta'ala.
To Malam Musa, wani saƙo kake da shi ga masu kallon mu da sauraron mu a ƙarshe?
To sako da nake da shi, abun da nake so in faɗa wa mutanenmu namu musulmin, kowa har ma wanda ba musulmi ba, wanda in dai na yi Hausa zai fahimce ni. Abun da nake so, iyali da Allah ya ba mu, lafiya da Allah ya ba mu, abun kiwo ne a kula da lafiya kuma mu kula da iyalanmu. Mu abun da shawara da zan ba jama'a, akwai wasu maza da dama sai a turo mata zuwa wajenmu baya tana zuwa tana karɓa magani. Abun da ya shafi ɓangaren sanyi ma mace da namiji tare muke ba su. To wani lokaci sai ka ga Mace ta tafi gida da magani cewa ga damuwanta, miji ya ce ba zai sha magani ba. To mu a ba da haɗin kai, mu gudu tare mu tsira tare. To ko kuma sai ka ga mutum ya turo da matarsa har mu yi treatment, matan ta gama samu lafiya. In muka ce kira mijinki, miji ba zai zo ba. A hada mu da shi a waya, ya ce ai dai na turo. To kuma wasu da dama mun fi so mu ga namiji, ko gani suke ko an gansu za a ce a ba da kuɗi da yawa ne, ban san abin da yake damun su ba.
Kunya ko
Kuma abin da muke fuskanta a nan da dama, wasu aikin da nake samu da yawa, sai an je nan, an je nan, an je nan, da a ƙarshe sai a kawo a dawo gurina.
Sai a dawo gurinka. Wato sai ta ƙure kafin ake tunawa da kai.
Sai ta ƙure. To kuma wajen karɓa kuɗi ma da za a ba mu, ba za ka ce mutum ya ce ai mun komai ya ƙare. Mu kuma duba da haka sai mu sa kai mu yi tayi, mu yi tayi. To a nan nake samu albarka, domin aikin da mutum yake yi yake samu kuɗi, a nan kuma yake nema albarka.
Gaskiya ne.
Babanmu da Waziri Daudu, Allah ya ji kan maza, shi ya koya min wannan, ce to duk wanda ya zo wajenka, kar ka bari in ya ce ya rasa yanda zai yi, kar ka bari ya tafi da wannan cutan da yake damun shi. In kana da yanda za ka yi, kakanmu yana nan ma har ma a kawo mutane ma ya ciyar da su, ranar da za a sallaman su ma sai ya ɗauki kuɗi aljihun shi.
Maimakon su za su biya shi kuɗi.
Allah sai ya ba su kuɗin mota. Albarka na da Alkurani haka yake ta yi.
Alhamdulillah.
To wannan shawara da wasu da dama in suka zo kuma sai ka ga wata miji ya sallame ta, kawo mana abin da muka yi ka'ida da ita, su kuma sai su ki ba da kuɗi, a yi ta nuku-nuku. To kuma mu yi mu ci gaba da ba su treatment. Wasu kuma in aka ce kira miji, miji ba zai zo ba, miji ba zo. Kuma bambanci yin wannan yaren mutanen kudu nan, duk abin da ya samu iyali kafa da kafa ake yi, Za a je asibiti tare za a ma.
Tare ake yi haka.
Sai kuma matsalolin da muke fuskanta da shi, muna ba da shawara. Sai ka ga in aka je asibiti yanzu nan a rubuta magani kamar 12,000, nan take za a sa a hannu aljihu a ƙirga a baya a ba da. To kuma ya zo ya zama namu a ce ai na gargajiya ne, a daji ne ake diba shi. To wani daji? Ai Malam Musa Banife mai maganin gargajiya, almajirin Kanawa kuma surukin Kanawa, ba ni da gadon daji. Duk abubuwan da muke amfani da shi daga kasanmu ake kawo, kuma ana kawo na kasan Yarbawa a kasuwa Sabon Gari.
Saya kuke yi.
Mu saya muke yi. Duk abin da za a yi amfani da shi saya muke yi. To ka ga kamar ɓangaren paralyze haka, sai na je na saya kunkuru mai makulli a Galadima. To sai kuma mutum ya zo cewa ai a daji ake saya. To an rena namu. Abin da yasa da aka rena, ban ga laifin mutanenmu na Kano na arewa ba. Mutane an ɗauki magungunan gargajiya tamkar sana'a. Duk wanda talauci ya ciyo shi sai ya ce ya fada Shi ma mai magani ne, domin ba har yanzu da aka kasa gane Na gaskiya da na bogi.
Shi ma mai magani ne. San abun ba, bai gada ba. Na gaskiya. Haka.
Amma duk muna neman dace, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kuma shawara da zan ba mutanenmu na musulmi, a ce an waye gari wani maye ne, za ka iya mafarki da kowa. Kuma wannan mafarkin ba zai kasance wanda ka yi mafarki da shi ya zama maye ba.
Gaskiya ba.
To kada ɗan wanka ne, kar ka tsane shi.
Gaskiya ne.
Allah shi ya san da mafarkin, duk mafarkin da mutum zai yi a duniya. Amma mu korafin da abubuwa da dama da ban fiye da shi ba, mutum ya zo mun gadan-gadan cewa maye ne, rashin lafiya ya same ka, zo kawai mu yi maka treatment.
Haka. Malam Musa, me lambar ka daga ƙarshe?
Zance maye. Su lamba waya ta 08034912124. Da na yi zance maye ba, mun yadda da akwai su fa.
Haka.
Amma mutum ya dogara ga Allah.
Gaskiya ne.
Kuma neman magani ba haramun ba ne ba. Kar ka nemi magani inda ka magani cutan bata warke ba kuma ga kayi sabon Ubangiji. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Gaskiya ne. Amin summa amin. To muna godiya, Malam Musa. Wani karon inda wani abu za mu neme ka in Allah ya yarda.